A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan gudun hijira a sansanin Area 1 da ke Abuja sun ce halin da suke ciki a sansanin tamkar sun gudu ba su tsira ba. Muna tafe da ƙarin bayani. Hukumomi a Ghana sun tashi tsaye wajen yaƙi da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ke lalata ruwan sha da miliyoyin mutane ke amfani da shi. Muna kuma tafe da labarin Maimuna Garba Sule, matashiya 'yar Nijar, wadda ke amfani da kayan lambu wajen yin kayan gyaran fatar jiki. Sannan rundunar sojin Najeriya a Jos ta shirya wani shirin wayar da kan matasa kan illolin miyagun ƙwayoyi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne na wannan makon daga Najeriya, inda kamar sauran ƙasashen duniya a wannan makon ne aka gudanar da ranar 'yan gudun hijira ta duniya. 'Yan gudun hijira da ke zama a sansanin 'yan gudun hijira na Area 1 da ke Abuja sun koka da halin sun gudu ba su tsira ba da suka ce suna ciki, inda suke zargin jami'an tsaro da yawan tsangwama musu a wurin. Sun ce sun guje wa rikicin Boko Haram ne a baya, amma a yanzu suna fuskantar wata babbar barazana a inda suke. Alhassan Bala ya ziyarci sansanin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun da suka iso wannan sansani a shekarar 2014 bayan sun gudu da ƙauyukansu a Arewa maso gabashin Najeriya sakamakon hare-haren Boko Haram, waɗannan 'yan gudun hijira sun ci gaba da fuskantar ƙalubale daban-daban. Manyan matsalolinsu daga farko su ne ƙarancin abinci da kiwon lafiya. A yanzu wata matsalar ce sabuwa. Mazauna sansanin da ke Area 1 a Abuja sun ce jami'an tsaro na takura musu, inda suka bayyana halin da suke ciki da cewa sun gudun magara ne suke neman faɗawa zago.
Yanzu kana ga kwanan nan ma yanzu yaran mu ba dama su fita su zauna haka. Shekaran jiya ma yanzu ga ɗaya an harbe shi yana cin yana zama, ga ɗaya kuma shi ma cinya, ga wancan kamar har lahira. Mutum ya kasa da mu mun yi gudun can garin mu saboda ire-iren wani abu. A nan ma kara zuwa a same mu ana ɗan kashe mu. To ina za mu kai don Allah, ina za mu kai ranmu? Mu mun gudu duk ma saboda mu tsirar da kanmu, mu samu kwanciyar hankali, mu samu mu zauna, mu ga lafiyan jikinmu. Mu iyayenmu na gida muna tunanin su. Mu mun zo nan ma gashi sai dai iyayen na gida suna koma tunanin mu, saboda yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kashe wannan.
Mazan mu suna fita ma ana kama su. Mu a nan ma ba mu samu kwanciyar hankali ba. VIO su bi su fafare mazan mu. Wanda ba mu san VIO ne, polisa ne, wa ba mu san ya yanayin su ba, za su zo su fafare mazan mu, wani ma har kashe su.
A 'yan makonnin da suka gabata an samu hatsaniya tsakanin jami'an tsaro da wasu daga cikin 'yan gudun hijirar a wannan sansani na Area 1, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. Wasu bayanai sun danganta tashin hatsaniyar akan samame da jami'an hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi suka kai sansanin don kama wasu daga cikin 'yan gudun hijirar masu ta'ammali da ƙwayoyi. Sai dai shugaban 'yan gudun hijirar Ibrahim Ahmad ya ce wannan ba shi ne dalilin ba.
Jami'an tsaro wasu suna mana shigo-shigo ba zurfi. Su ma ba sa ma ganin mu da mutunci a matsayin mu na mutane 'yan adam kamar su. Su dai kawai suna ga cewa da yake su an ɗauke su aiki, kuma da yake suna ga da uniform da bindiga wurin su, ko ma me za su iya yi. To shine matsalolin da muke samu.
Duk da ƙoƙarinmu na jin ta bakin jami'an tsaro a game da zargin takura 'yan gudun hijirar da karɓar kuɗi ya ci tura. Sai dai rundunar 'yan sandan Abuja a wata sanarwa da ta fitar bayan hatsaniyar kwanakin baya, ta danganta hatsaniyar ne da yunkurin da wasu ɓata gari suka yi na sace abinci da aka taimaka wa 'yan gudun hijirar da shi. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Sansanin 'yan gudun hijira na Shuwaru 5 a Maiduguri yana ɗaya daga cikin ɗimbin matsugunan 'yan gudun hijira da ba na hukuma ba a jihar Borno. Fiye da 'yan gudun hijirar Boko Haram 11,000 ne suke zaune a sansanin. Kuma kasancewar shi ba na hukuma ba, suna fama da manyan matsaloli, ciki har da rashin kula da lafiya. Wasu mata masu juna biyu a sansanin na rasa jariransu saboda rashin samun kula. Husaina Muhammad ta ziyarci sansanin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
A
A wannan sansanin 'yan gudun hijira, rashin asibiti ko wurin kula da lafiya matsala ce babba. Mata masu juna biyu suna shan wahala wajen goyon ciki zuwa haihuwa saboda rashin taimako. Wasunsu sun shaidawa Muryar Amurka yadda jariransu ke mutuwa a wurin haihuwa da ma bayan haihuwa. Hauwa Bello ta ce ta rasa 'ya'yanta guda uku a wurin haihuwa, kuma a halin yanzu tana fargabar abin da zai faru da cikin da take ɗauke da shi.
Zaman mu a nan na samu ciki 'yan uku, kuma tsabar wahala ba ma samun taimako. Lokacin ba ma samun taimakon komai, gaskiya na sha wahala. A tsabar wahalan ma sun zo sun rasu, ni ma na sha wahala. To gashi yanzu ma ina da cikin kuma ba ni da wani taimako.
Wasu mata a sansanin sun faɗi yadda suke fama da rashin kayan tsaftar jiki kamar audugar mata.
Ina da ciki amma muna je awo, muna sa allura kawai da magani, ba ma samu abun kunu da abun wanki ba ma samu.
A'a, wallahi ban samu auduga ba, ni da tsumma ma nake amfani. Ba rashin auduga ɗin ba, da tsumma muke amfani. Wataran ina zuwa wanke wanke a cikin gari. In na je na yi wanke wanke, kuɗi da zan samu bai fi kuɗin da zan kawo wa in ba yara na abinci ba.
Sabulun ma ba mu samu ba, muna zuwa kaman cikin gari haka mu ɗan nemi irin taimako dai a cikin mutane cikin gari. Wankan muna yi safe da yamma, wankan muna yi muka samu sabulu.
Jagororin wannan sansani sun ce matsalolin da suke fuskanta suna da yawa kuma suna buƙatar tallafin gwamnati.
Irin wahalan da muke fuskanta a nan wajen kam gaskiya muna samun wahala sosai, sai mu ga matayenmu da yaranmu suna cikin yunwa.
To yanayin rayuwa, to duk abin da Allah ya kawo mutum sai ya rungume shi a hannu biyu. Kowa kullum tunaninmu yaushe garinmu zai yi kyau mu koma. Kiran da muke yi wa gwamnati, don Allah muna roƙon su su duba wajejenmu, don Allah ya yi kyau mu koma.
Abin da yake damun mu rashin karatun yaranmu. Na biyunsa ba ma samun abinci. Yanzu wata in ka je ka ganta a ɗaki tana naɗe tana kwance, wallahi za ka ce ba ta da lafiya. Kuma wallahi yunwa ne ba komi. Mu abin da muke so a taimaka a ɗauki yaranmu a sa mana su a makaranta, kuma a taimaka a nema mana sana'an da za mu yi, a taimaka mana da jari don mun san mun iya sana'a. Kawai abin da za mu cire mu zo mu yi kasuwanci da shi shine ban mu da shi.
Matsalolin nasu dai na ƙara yawaita, abin da mai yiwuwa yake da nasaba da kasancewar sansanin na Shuwari ba na hukuma ba ne. A wani yunƙuri na magance matsalolin dubban 'yan gudun hijira a jihar Borno, gwamnati ta yi nisa da aikin rufe wasu sansanoni a jihar, inda take mayar da su garuruwansu. Kafin wannan aiki ya zo ga wannan sansani na Shuwari, mutanen da ke wannan wuri suna buƙatar gwamnati ta kawo musu ɗaukin asibiti domin magance mutuwar jarirai. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumomi a Ghana suna ɗaukar matakai domin magance matsalar ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da aka fi sani da galamsey, wacce ke lalata ƙasa. Jami'ai sun ce masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba suna lalata ƙoramu da ke samar da ruwan sha, abin da ke da babbar barazana ga miliyoyin mutane da dama. Kwamitin aiki da cikawa da aka kafa domin yaƙi da matsalar ya lalata manyan injinan da masu haƙar ma'adanan ke amfani da su. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
A Ghana, dubban matasa ne ke dukufa a kan sana'ar haƙar ma'adinai ta ɓarauniyar hanya wadda aka fi sani da galamsey domin inganta rayuwarsu. Wani binciken da cibiyar da ke nazari akan ci gaban ƙasa da ƙasa wato International Growth Center ta yi a shekarar 2019 na nuni da cewa sai Ghana ta zuba dalar Amurka miliyan 250 a jiha ɗaya cikin jihohin ƙasar tukuna ta iya ta tsaftace ruwan sha tare da bishiyoyin da aka sare sakamakon haƙar ma'adinai ta ɓarauniyar hanya. Kazalika ƙasar na hasaran kashi 3 bisa ɗarin ɗaukacin kuɗaɗen da take samarwa a gidauniyarta a shekara-shekara wato GDP sakamakon gurbata ruwan sha, a faɗar rahoton ƙasa da ƙasa mai nasaba da harkar muhalli da Bankin Duniya ta fitar. Gwamnatin Ghana Ta ɗau matakai da dama, ciki har da ƙona na'urorin haƙar ma'adinan ta ɓarauniyar hanya, a ƙoƙarinta na shawo kan wannan matsala.
The main effort of the command.
Babbar manufar da dakarunmu ke neman cimma shi ne tabbatar da cewa shirin dakatar da haƙar ma'adinai mataki na biyu ya yi nasara, shi ne kare ruwa da dazukanmu ga barin lalata su da masu haƙar ma'adinai ta ɓarauniyar hanya ke yi. Wasu al'umma a ƙasar na ganin wannan matakin soja tare da ƙona na'urorin ba su dace ba.
Gaskiya ni don ni ne da bai yi ba, da sake wani hanya don da za a bi da su, su ma su understand abin da ake gwadawa. Don da suke gaba bai kawo alheri, ya ka babban tashin hankali cikin garin ga. Kuma akwai yara, akwai tsofaffi. Wani ba ka zo gaskiya ya kawo damuwa.
Masharhanta bisa harkar tsaro na ganin matakin ƙona na'urar na barazana ga tsaron ƙasar.
Amma cewa an fusata, an zuba sojoji, an zuba 'yan sanda, an je ana dokan bindiga, ana furuntuman matasa, wannan ina ga bai cimma guri ba. Ya kamata idan kidi ta sake, kidi ya sake, rawa kuma ta sake. Ya kamata a sake salau kan yaƙin da ake yi ma na galamsey, domin in ba sa hankali ba ya zo ya kai soja ya harba bindiga, samari da yake ga kaman wurin karya kumallon shi kenan, shi kuma yana riƙe da makami, shi kuma zai harba in ba sa hankali ba.
Masu haƙar ma'adinan na ganin kamata ya yi da gwamnati ta yi amfani da na'urorin maimakon banka musu wuta.
Nan an kona mashin, kaga mai mashin ya yi rashi, Ghana ya yi rashi, don kuɗi aka ɓata zuwa kona mashin. One District One Factory da muke magana, One Village One Dam, an ya use wayannan mashin ana aikin dam da shi maimakon kona shi.
Gwamnatin Ghana ta bullo da shirye-shirye da dama, ciki har da haƙar ma'adinai a matsugunai, wato community mining, domin ganin ba gurɓata muhalli ba, amma har ila yau ba a samu natija mai kyau ba. Hamza Adam, Taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, menene ra'ayinku a game da maganar Shugaba Muhammadu Buhari cewa a lokacin da zai sauka daga mulki a baɗi, Najeriya sai ta fi yadda ya karɓe ta a fannin ci gaba? Nura Lawan ya ce, ai ko yanzu ta fi da lalacewa sosai, so yake ya jawo wa kansa ɓatanci, shi ya sa ya furta haka. Shi kuwa Ibrahim Umar Saulawa cewa ya yi, me ya yi saura kuma an ce da kuturu je ka ka gani. Sai Muhammad Sabo bakin zuwo, shi kuma ya ce, ba sai ya faɗa ba, ko yanzu Najeriya ta fi yadda ya karɓe ta ta ɓangaren yunwa da wahala da ƙunci da talauci. Shi kuwa Sani Aliyu Bog ya ce, muna fatan haka, amma dai kawo yanzu babu wata alamar da ta nuna hakan.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Maimuna Garba Sule matashiya ce 'yar kasuwa a Nijar, wadda ke amfani da kayan lambu wajen yin kayan gyaran fatar jiki. A wata hira da Yusuf Abdullahi a Niamey, Maimuna ta bayyana alfanun da ke tattare ga kayan kwalliya na gargajiya ga 'yan Afirka.
Abubuwan da muke sarrafa gaskiya suna da yawa. A misali kamar zogale wannan yadda kuke nan ga ganin ta, iccen zogale ce, amma mukan sarrafa ta mu maida ta sabulu saboda tana gyara matsaloli na fata da dama. Ballantana ma in musu haɗi da dogon yaro wanda a wasu wani yare ake kira milli, muke haɗa shi kenan moringa neem muke haɗa shi ba don komai ba saboda infection na fata. Kwastomomin mu da yawa suna samun biyan buƙata a kai saboda sinadarai ingantattu da ke da kwai a cikinsu, balle a wanga lokaci na zahi ko kuma yara masu ƙuraje. Kuma abun kwanciyar hankali shine kamar da babba da yaro da mace da namiji kowanne yana iya amfani da su. Bayan wannan kuma ga sabuli na karas da muke yi, wannan karas ne da muke nan ga ci. Kun ga sabulun shi, shi kuma albishir ke gare mu ga 'yan uwa mata waɗanda suke son su jikinsu ya haske ba tare da sun nemi mayuka wanda ke kawo musu illa a fatar jikinsu ba. Kenan muke ce musu wannan sabulu ana iya samun shi a wannan kamfani. Ni ɗaliba ce a jami'a ta University ta Tawa, a nan na karatun lauya. To wata safiya haka mu da ƙawayena muna zamne muna cin abinci muna hira. To da yake in za mu taya hutu a gida, to kamar muke ɗan dushewa kaɗan ga zahi ga irin wannan tattalin da ake yi gida ba shi muka saba samu ba. Kenan akwai ɗan damuwa ga huskan mu. Kenan in mun tayi uwayenmu suke gani kamar wani yanayi ne muke cikin shi. To sai na samu dubara ina in na yi wani ɗan goma shi hakan ga da za mu yi mu gyara jikinmu wanda zai sa ko mun tahi ba za a gano wannan damuwar ba. To da yake ina rarraba musu su jaraba. To wajen gwadawa in sun tafi gida sai a ce musu ma wai ku karatu ne kuka tafi ko kyalli ne kuke nan gayi. To sai suka ce mini ina ma da a ce kina saida shi. Kawai sai ni kamar ma lare ne nace musu ni da ke son in zan lauya, ya za ku zo ku ce mini in riƙa saida wani gari na goma shi ina saida muku. Sai muka kushe abu. A kwana a tashi bayan na samu licence ita. Ina sha'awar gaskiya in ta in yi master har na ida Tawa na zo na huce na zo na samu master kina. To sai wata zuciya take ce mini ina ma da a ce wannan tunanin na maida shi, wannan mafarkin na maida shi gaskiya wata rana. Amfani yana da yawa sosai saboda na mallaki abubuwa da ban aza ina iya mallakar su a cikin ƙarancin lokaci ba. Kuma Allah da ikonsu akwai abubuwa da yawa da annan ta gaba. Maimakon kuma a ce na fara sana'ar hannu na bar karatu, yanzu ma nake nan ga farawa. Dan akwai cours en ligne kan cosmetic ne kamar na sarrafe-sarrafen kayan turaruka da mayuka nakan ɗauka. Ina a cikin gidana zamane nake ɗaukar cours a ƙasashen waje. Bayan haka nan kuma ni da kaina ina badawa kamar ina koyarwa. Babban ƙalubalen da muke nan ga fama da shi kama idan an production manual, duk abin da ake ce muku ga hannu kenan production limité. Ko da mun samu kwangila ta manya-manyan quantité ba mu iyawa saboda da hannu ne muke yin abu. Abu ne da ya ƙara bani tunanin cewa ina ma mu ƙara haɓaka kasuwancin wannan, mutane su yawa kuma mu samu manya-manyan mashin waɗanda suke kama mana.
Shugaban Amurka Joe Biden zai kai ziyara aiki Gabas ta Tsakiya a karon farko a matsayin shugaban Amurka a watan gobe, inda zai je Isra'ila da gaɓar yamma da kogin Jordan da kuma Saudiyya. Wannan dai shine karon farko da wani shugaban Amurka zai tashi kai tsaye daga Isra'ila zuwa wata ƙasar Larabawa da bata amince da ƙasar Isra'ila ba. Patsy Widakuswara na ɗauke da rahoton.
Bayan kammala taron ƙolinsa da wasu shugabannin ƙasashen duniya, Shugaban Amurka Joe Biden na shirin yin bulaguro biyu na ƙasashen waje a wata mai zuwa: taron G7 a Jamus da taron NATO a Spain a ƙarshen watan Yuni, sai kuma ziyara zuwa Isra'ila da Yammacin Kogin Jordan da kuma Saudiyya a watan Yuli, inda zai halarci taron ƙolin Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Yankin Gulf.
That's the reason I'm going.
Wannan shi ne dalilin da ya sa zan tafi, kuma yana da alaƙa da tsaron ƙasa a gare su, ga Isra'ilawa. Ina da shirin, duk da haka yana da alaƙa da batutuwan da suka fi girma fiye da batun makamashi. Akwai dangantaka sosai da ta ƙullu a tsakanin Amurka da Saudiyya a lokacin gwamnatin Trump, amma ta yi sanyi a ƙarƙashin Biden, wanda ya kira masarautar a matsayin saniyar ware yayin da yake neman takara. Dangantaka ta ƙara tsami ne bayan kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi a shekarar 2018, wanda hukumomin leƙen asirin Amurka suka tabbatar da amincewar Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman. Amma kasancewar tashin farashin iskar gas yana haifar da hauhawar farashin kayayyaki, Biden ya zaɓi yin hulɗa da Saudiyya, wanda ke taka rawa sosai a kasuwannin makamashi na duniya da kuma Gabas ta Tsakiya.
It is partly about Yemen, and it is partly about
Wani ɓangare game da Yemen, Wani kuma ya shafi Iran, yana wani ɓangare game da daidaitawa da Isra'ila, a wani ɓangare kuma game da samar da makamashi. Wani ɓangare ne game da makamashin da rawar da Saudiyya ke takawa a cikin hakan, kuma wani ɓangare ya shafi ci gaban tattalin arziki, ƙawancen tattalin arziki, kuma wani ɓangare ne na irin rawar da mata ke takawa a Saudiyya. Biden zai tashi kai tsaye daga Isra'ila, aminiyar Amurka a Gabas ta Tsakiya, zuwa Jidda, Saudi Arabia, karo na farko ga shugaban Amurka. Biyo bayan bulaguron da Trump ya yi a shekarar 2017 daga Riyadh zuwa Tel Aviv, Isra'ila ba ta da wata alaƙa da Saudiyya. Washington ta gudanar da harkokin diflomasiyya cikin sirri don faɗaɗa yarjejeniyar Abraham, yarjejeniyar gwamnatin Trump ga ƙasashen Larabawa don daidaita alaƙa da Isra'ila.
I would temper the expectations.
Ba na tunanin cimma hasashen da ake yi na cewa za a samu gagarumin ci gaba a wannan lokaci, saboda kawai abin da na ji daga Saudiyya wani tunani ne mai zurfi game da rashin samun ci gaba a ɓangaren Falasɗinu da kuma rashin zaman lafiya a wurare kamar birnin Kudus. Ga mutanen Saudiyya, daidaitawa da Isra'ila na buƙatar babban ci gaba kan tattaunawar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, amma kuma ganin rikice-rikice masu gudana, ciki har da rikicin baya-bayan nan da ya biyo bayan zargin cewa sojojin Isra'ila sun kashe wani Bafalasɗine Ba'amurke ɗan jarida, fatan samun zaman lafiya abu ne mai ɗan wuya.
Ƙungiyar Zabiya ta Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta dawo da aikin maganin cutar sankara kyauta ga zabiya. An dakatar da aikin maganin na kyauta ne shekarun da suka gabata saboda ƙarancin kuɗi. Masana sun ce masu zabiya sun fi kamuwa da cutar sankarar fata saboda suna da ƙarancin sinadarin melanin a jikinsu. Timothy Obiezu ya aiko da wannan rahoton daga Abuja.
Waɗannan kuraje a fatar Cynthia Ukachi na iya muni sosai.
I have two or three on my neck.
Ina da biyu ko uku a wuyana. Eh, uku a wuyana, biyu a bayana, sai kuma wannan kawai da ke goshina. Ga shi ɗan ƙarami amma yana da zafi sosai, kuma yana ma iya yin jini.
It's very painful and it can bleed.
Ukachi ta ce ƙurajen a fatarta masu iya yaɗuwa ne da haifar da cutar dajin fata da ka iya yin kisa. Ukachi ta ce ta fara ganin sauye-sauye a fatarta ne a shekarar 2018. Ta samu jinya sakamakon wani shiri na gwamnati da ya ba da maganin cutar kansar fata kyauta ga zabiya. Amma yanzu ta ce yanayinta ya dawo kuma gwamnati ta kawo ƙarshen shirinta na jinya kyauta.
So noticing this issue again, I already know what it is.
Don haka da na sake ganinsa, na riga na san menene, amma ba zan iya komawa asibiti ba da sanin za a ce in biya, kuma kuɗin ma ba ni da shi. Idan gwamnati na son in rayu, idan gwamnati na son zabiya su rayu, su dawo da maganin cutar kansa kyauta. Hukumomi sun fara shirin ne a shekarar 2017, kuma ƙungiyar zabiya ta Najeriya ta ce sama da marasa lafiya 5,000, ciki har da Ukachi, ne suka ci gajiyar shirin kafin a daina. Jake Epelle, wanda ya warke daga cutar kansar fata, shine shugaban ƙungiyar.
Even the current administration started skeleton implementation at the beginning of their tenure, but then releged.
Hatta gwamnati mai ci ta ɗan fara aiwatar da shirin tun a farkon wa'adin mulkinsu, amma sai aka yi watsi da su.
And the reason was simply that
Dalilin shi ne kawai don talaucin kuɗi, kuma a gaskiya ba zai iya ci gaba da ba da wannan magani ba.
poverty of funds and the fact that you cannot continue to offer this treatment.
Kuma tabbas sakamakon hakan shi ne ya sa mutanen da ke da zabiya suke ta mutuwa da yawa.
And of course, the effect is that persons with albinism are dying in droves.
Ƙwararrun likitoci sun ce zabiya sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da cutar kansar fata fiye da sauran jama'a saboda rashin wani ɓangare ko wani sa'in ma gaba ɗaya na sinadarin melanin, wani sashen da ke riƙe da ido, gashi da launin fata. A Najeriya, camfe-camfe da wariya da ake dangantawa da zabiya sun sa ya fi wahala ga waɗanda ke fama da matsalar samun ayyukan yi da samun kuɗin maganin cutar kansar fata. A watan Mayu, ƙungiyar zabiya ta sake sabunta kira ga gwamnati da ta dawo da maganin cutar kansar fatar kyauta. Hukumomin Najeriya sun mayar da martani.
With the permanent secretary.
Mun tattauna da sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya ta tarayya domin mu samu damar sake duba wannan lamari. Za mu bayar da tallafin kuɗaɗe don yin hakan. Bugu da ƙari, nan da shekara mai zuwa za mu samar da kasafin kuɗi da zai tallafa wa wannan maganin ciwon dajin fatar ga mutanen kamar yadda ya kamata. Ƙungiyar Zabiya ta yi gargaɗin cewa babu lokacin jan ƙafa yanzu, saboda maganin kyauta shi ne kawai hanyar rayuwa ga mutane a faɗin ƙasar kamar Ukachi, waɗanda ke tsoron kada lokaci ya ƙure musu.
A wani ɓangare na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, runduna ta uku ta sojin Najeriya da ke Jos ta shirya wani shirin wayar da kan matasa kan illolin da miyagun ƙwayoyi ke yi wa mutane a barikin sojoji da ke ƙarƙashin rundunar. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu 'yan mata matasa kenan suke cashewa yayin wata gasar iya rawa a wajen wani taron wayar da kan matasa kan illolin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda babban kwamandan rundunar sojin ƙasa ta uku da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, ya shirya. Taron na yini ɗaya da yakan kama a ɗakin taron makarantar sakandaren sojoji ta barikin rundunar da ke garin Rukuba, ƙaramar hukumar Basa, ya samu halartar ɗumbin matasa da iyayensu da malaman addinai da sauran baƙi.
Ka san wannan matsalar ya addabe mu a Najeriya. Wannan taron da muka shirya shine na farko da aka taɓa yi a nan barikin, ba a taɓa yin irin shi ba sai yanzu. A namu tunanin muna ganin yana da amfani, kuma ya kamata yaran nan a jawo su kusa, a nuna musu illar amfani da ƙwayoyin magani, shaye-shaye waɗanda ba su da amfani, wanda ƙarshen ta shi waɗannan abubuwan zai ɓata musu rayuwa gaba ɗaya. So tun yanzu muke so mu ɗauki mataki wanda zai taimaka musu, mu ma zai taimaka mana, don ga cewa yara sun samu horo mai kyau tun a yanzu, kuma ba su zama abin nan ɓata gari ba.
Kamar yadda ƙididdiga ya nuna, kashi 11 daga cikin 100 na matasan Najeriya ne suke ta'amali da miyagun ƙwayoyi irin su maganin tari, tramadol, diazepam, shisha har ma da cocaine, wato hodar Iblis.
Ya yi tsanani sosai, muna da damuwa. Abin da ya sa kenan mun fita muna faɗa ma mutane a cikin society, su parents, su ministries, masu aikin gwamnati, dukkanmu ya kamata mu fita don wannan abun ya fara fin karfinmu. Ba za mu sa ya fi karfinmu. Dukkanmu a cikin society za mu haɗa hannu duka so that we will fight this war.
Wannan matsala, kamar yadda ƙididdigar ta nuna, ba ƙaramar illa take yi ga kiwon lafiyar matasa a ƙasar ba.
Matasa kawai suna tashiwa sai su shiga one or two things kan drug abuse, all this stuff. Ba sa ba a describe musu drugs sai su sha shi. Ka gane irin haka, to yana jawo drug abuse gaskiya. Akwai su da yawa.
Gaskiya a guna shaye-shaye na ɗauke ta ƙauyanci. Dan a yanzu matasan mu na yanzu, ba ma bariki ba, ko ina suna ganin shaye-shaye wata duniya ce mai kyau wanda idan baka yin ta kai karan kanka baka cika ɗan adam ba wanda zaka zauna a cikin su. To ni a gani na gaskiya wannan abun ƙauyanci ne, kuma sannan da rashin tunani, kuma sannan da ƙarancin ilimi a wannan abun.
Gaskiya na amfana da abubuwa da dama akan shaye-shaye da cultism da abubuwan da yake faruwa, especially mu students da muke zuwa makaranta. An ba mu advice akan abubuwa da dama. Na amfana da shi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.